Akwai lokutan da makaruhi ne kai bacci, akwai lokutan da sunna ne kai bacci, akwai lokutan da wajibi ne kai bacci, akwai lokutan da haramun ne kai bacci. Wani lokaci ne haramun kai bacci? Shine ka farka ƙarfe 5, ka ji ana kiran sallah, kuma ka sake jan bargo. Wannan baccin menene? Haramun ne. Ko ka tashi ƙarfe 4:30 ko ƙarfe 5 saura kwata, an yi kiran sallan farko saura na biyu, sai ka ce ai ba riga an kira sallah ba. Ka tabbatar kuma idan ka koma ba za ka tashi ba. Yanzu bacci ya zama maka mene? Haramun. Dole ka tsaya sai ka yi sallah kafin ka koma ka kwanta. Ana fahimta? Na biyu shine lokaci ne zama makaruhi ne, ba haramun ba ne. Shine lokacin da duk in kai sallah zai iya jawo matsala ma wata sallar in kai bacci. Magariba da isha lokacin su akwai tsayi ne? To bai kamata ka yi bacci bayan magariba ba, saboda baka san yaushe zaka tashi ba. An fahimta? Sannan malamai suka ce makaruhi ne yin bacci bayan asuba, amma ba haramun ba ne. Wannan hadisin da ya nuna a fili cewa makaruhi ne bacci bayan magariba. Ka sha sai kai baccinka. Kuna fahimta? Ba wai bayan magariba ne aka hana bacci ba, a'a, idan kafin isha, idan ba a yi isha ba. Amma an riga an haɗa magariba da isha, ko ka dawo daga tafiya kai ka riga ka haɗa magariba da isha, su ba su yi ba, sai kai baccinka. Ya halatta ka dawo gida ana sallar magariba ƙarfe 6:30, sai ka tsaya a wajen gari sai ka yi sallar. Idan bai da wani aiki sai bari sai rana ta fito ya yan zikirinsa ya yan wane ne, daga baya sai kwanta. Amma wanda yake da wani uzuri, musamman wanda baccin zai taimake shi akan aikin ne, shi in yayi sammako ya fita za a samu matsala akan aikin, to wannan sai baccinsa. An fahimci wannan ko? Yawwa, an samu wani tabi'i ya zo wurin Umar dan Khattab da sassafe bayan asuba, sai ya samu Umar ana ta gyare gyaren wane ne, sai je wajen wani sahabi kuma ya je yana bacci. Sai zai ce wa Umar, kai, ya waɗansu suna bacci? Ce a'a, ai ya kamata ya bacci domin wannan aiki ni in na gama shi zai zo ya karɓa. To haka in ya gama bacci in ya zo shi kuma sai ya zo ya ci gaba. To haka in akwai uzuri to sai kai baccinka bayan asuba, amma in babu uzuri to ka bari sai rana ta fito sai kai baccinka. An fahimta? Wanda ya kwana yana aiki zai tafi da safe, kuma kafin ɗan lokacin ya yi yana da ɗan lokaci, awa 1, awa 2, wannan sai ya baccinsa. Amma wanda babu duk wannan makaruhi ne. Sai dai kamar yadda kuka jira ce ba haramun ba ne ko babu komai. Babu wani lokaci da za a ce bacci haramun sai wanda na faɗa a baya. An fahimta? Waɗannan lokutan su ne. In banda waɗannan, koyaushe ya halatta kai bacci. Ya halatta baccin rana, shi kama Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi, kuma yana cewa ilu fa inna shayatin la taqid. Hadisi ne cikin Sahih Muslim. Yace ku riƙa baccin rana domin shaidanu ba sa bacci da rana. Shi ma kuma yana baccin rana. Don haka baccin rana shi kan mai kyau ne, kuma ya fi albarka da riƙe mutum akan dare sama da yadda baccin safe yake yi. Kuna fahimta ko? Baccin bayan la'asar ya halatta, ba wani malami da ya hana. To ballantana bacci bayan isha da wuri, haka aka fi so, shine sunna. Ana idar da sallah ƙarfe 8:30, me za ka tsaya ka yi? Kana koma ƙarfe 9 kawai ka shiga ka kwanta, saboda ka samu ka tashi da wuri ka yi abun amfani a cikin dare. In ba ka, me za ka yi to bayan isha? Me za ka yi? Waɗanda suke da abun yi su ne wanda za su yi hira. Me abun yi? Akwai jihadi ai. Me abun yi? Akwai wanda harkar kasuwarsa ko neman kuɗinsa sai dare yayi, yake da shiftin dare. Akwai wanda sana'arsa sai dare yayi. Wannan duka ya halatta su ta yin hirarsu, su yi kayansu. Akwai wanda maslaha ta al'umma ce. Akwai wanda shugaba ne, ta ya zai bacci da daddare? Dole a lokacin ne za a fita rangadi, a lokacin ne za a yi mitin. Akwai ɗalibin da zai zauna a yi karatu. Akwai ɗalibai na islamiyya ko na hadda Ƙur'ani da bayan isha ne za a ƙara karatu, ko masu ko makaranta allo ko tsangaya. Wannan duka ya halatta, babu wani maganar karhanci a ciki. An fahimta? Sannan mutum yana iya hira da matarsa, shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi, duk da cewa bai saba hira ba fa, amma inda iyali ne ana tabawa.
Yawwa, yanzu kamar nan hadisin da muka karanta ya makaranta, me yake yi? Yana hira da iyali ne ai. Lokacin isha, inda a ce kullum ne sai ya kwanta ƙarfe 9, za a samu wannan isha ta ƙarfe 10, ta ƙarfe 11 nan a masallaci ya zauna? Yana ina? Yana gida. Shi yasa ma da ya fito ma kansa yana ɗiga. Kaga an gama hira kuma an yi wankan hira. Haka ya kamata. An fahimta? Yawa, Allah ya kyau.